الهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Albayyinat, wanda muke tattauna ayoyin Alkur'ani, muke rayuwa a cikin dausayin Alkur'ani, muke duba abinda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya mana domin mu ƙara imani, gini akan tsarin da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tafi akai na yin tadabburi wanda Ubangiji ya umarce su da shi. Mu ma koma ƙara kusaci, ƙarin imani, ƙarin ƙauna wato ga wannan littafi na Ubangiji Subhanahu wata'ala. A koda yaushe muna tare da malamai manya-manya, shehunai wanda suka zamanto suke gabatar da wannan shirin. A dama gare ku akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, sannan a dama gare shi, a dama gare ku sannan akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa da kuma ni Abdulkadir Ismail, wanda tare za mu gabatar da wannan shirin. Idan ba a manta ba, a wancan shiri da ya gabata mun tattauna kan ayoyi, wato aya ta 17, aya ta 18, kuma za mu ƙara tashi akan aya ta 18 har izuwa kuma waɗansu ayoyi da za su biyo bayan waɗannan domin mu yi duba izuwa gare su kuma mu yi tadabburi a cikinsu. Ubangiji mai girma da buwaya yana cewa: wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Waɗanda ba su sani ba, wanda aka fassara su da cewa su ne majusawa da waɗanda ba saukar musu da littafi ba, laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya, ina ma Allah ya zanta da mu baka da baka, aw ta'tina aya, ko kuma wata aya wadda ke nuna iko wadda ta wuce shallake hankali ta zo mana. Kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Irin wannan abin da suka faɗa haka waɗanda suka gabace su su ma suka faɗa. Ta shabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kamanceceniya da juna. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Hakika mun bayyana ayoyi da hujjoji ga mutane da suka zamanto masu yaƙini. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Hakika mun aiko ka ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai bishara ga mutane, wa nadhiran, kana mai gargaɗi da faɗakarwa ga mutane. Wala tus'alu ko wala tas'al an ashabil jahim. Kada ka tambaya ko kuma ba za a tambaye ka ga waɗanda suke ‘yan wuta ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudawa da nasara ba za su taɓa amincewa su yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi irin tsarin su, ka bi irin tafarkin su. Qul, ka ce da su, inna hudallahi huwal huda. Shiryar Allah kadai ita ce shirya. Duk wata shirya wadda ba shirya Allah ba, to ba shirya ba ce. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, matakar kuwa ka bi soye-soyen zukatansu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na sani, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani majibincin al'amari daga Allah, sannan kuma baka da wani mataimaki da zaka samu in ka bar Allah. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati, waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna yin tilawarsa, tilawa da ma'anar karantawa ko kuma ɗaya fassarar tilawa da ma'anar bi, suna bi bin abin da yake ciki, haƙƙa tilawati, haƙiƙanin bi ko kuma haƙiƙanin karantawa da bawa komai haƙƙinsa. Ulaika yu'minuna bihi, haƙiƙa waɗannan su ne suka yi imani da wannan littafin. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafircewa wannan littafi, fa ulaika humul khasirun, haƙiƙa waɗannan su ne hasararru, su ne tababbu. Ya bani Isra'il, ya ku bani Isra'il, Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Wannan ayar ta gabata irinta, Ubangiji ya sake maimaita musu uzkuru, ku tuna, ni'mati allati an'amtu alaikum, ni'imata da na ni'imta ku da ita, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma hakika ni na fifita ku akan raguwar talikai. Wattaqu yawman, kuma ku kiyayi wannan ranar da la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba za ta wadatar da wani rai wata rai wani abu ba, wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi makwafi ba daga gare ta, wala tanfa'uha shafa'atun, ceto na wani ba za ta amfanar da mutum ba a wannan ranar, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Waɗannan ayoyi da muka karanta daga aya ta 118 har izuwa aya ta 120, 140 da 123, to waɗannan ayoyin su ne za mu yi duba zuwa gare su, duk da wato tsayinsu da yawansu mun ga cewa sun ƙunshi maudu'i dunkulalle baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana waɗannan ayoyin. Zan fara da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya fara duba mana waɗannan ayoyin, sannan ya so malamai su ɗora akan abin da.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda malam ya gabatar cewa wannan aya ta waqala allazina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Sun nemi abubuwa guda biyu ne waɗanda ko ba sun neme su ne don imani ba, shi sa Allah ya ce wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Waɗanda ba su yi imani ba ko an saukar da aya ɗin ma, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizu wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhizu sabila. Kuma Allah yake cewa na fa illam yastajibu lak fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum. To ba su amsa maka ba, son zuciya suke bi. To waɗannan abubuwa guda biyu cewa sai Allah ya yi magana da kai sannan kun yi magana kai da Allah, ko kuma sai aya ta zo maka kuma aya irin wacce kai kake so ba irin wacce Allah ya turo maka ba, wanda kuma kowane annabi yana da wata mu'jiza da Allah ya bashi wanda mutane za su iya imani akan haka. To wannan shine irin ƙalubalen da muka tsinci zamanin mu a ciki. Allah ta'ala ya jarabci ɗan adam da abubuwa guda biyu, ya bayyana wani abu, ya ɓoye wani abu. Za mu iya ba da misali da abu biyar. Allah ya bayyana kansa, ya ɓoye kansa, ya bayyana halittarsa. To ba za ka ce halittar tana nuna maka akwai Allah ba, dole sai ka ga Allah sannan za ka yi daina shi wannan halittar ba. Kuma jaraba ce da Allah ya bayyana maka kansa da halitta kuma sha za ka yi haka. Sannan na biyu, Allah ya bayyana mutane, ya ɓoye aljanu. Kuma yanayin yadda ake rayuwa ya nuna akwai aljanun, kamar yadda ya ɓoye mala'iku. Sannan Allah ta'ala ya ɓoye niyya, ya bayyana aiki. Niyya a cikin zuciya take, amma kuma aiki a fili yake. Shi yasa ma zaka ga an samu saɓani tsakanin niyya da abin da aka faɗa, sai Allah ya ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wa yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanda ke nuna mana Allah yana da ikon ya waɗannan halittun. Allah zaka ga gashi nan kala kala, ya bayyana duniya, ya ɓoye lahira. To ba za ka ce kawai kai lalle sai ka ga abu ba. Wanda yanzu jaraba da muke fuskanta a wannan zamanin, ko kuma waɗanda suke ta ƙoƙarin sai sun yaƙi addinin musulunci, suna cewa mafi yawan abin da muminai suka yi imani da shi gaibu ne. Abin da ake kira gaibu, akwai shi abin, amma lokaci bai da za a nuna maka shi ba. Kai kuma kana son a nuna maka shi a lokacin da kai kake so. Kuma Allah ta'ala ce duk abin da na ɓoye za ku gan shi, amma a lokacin da shi Allah yake so a gani, ba a lokacin da suke so su gani ba. Shi yasa da mutum ya ga abin sai kuma ya ce ashe haka ake, a maida ni duniya in gyara. Kaga bai ci jaraba ba. Da ya ci jarabawa sai ya yadda da wanda ya gani, ya kuma yi imani da wanda bai gani ba, wanda shine musulunci. Suka sun yi imani ne da sai abin da aka gani da ido, ko abin da aka ji da kunne, ko abin da aka shaƙa da hanci, ko abin da aka ɗanɗana da baki, ko abin da aka taɓa da hannu. Waɗannan ko duk ba hanyoyi ba ne da za a gane Allah subhanahu wataala akwai shi ko babu shi. Ayoyin da Allah ya aje sun isa su nuna akwai Allah subhanahu wataala. Sannan abu na biyu da Allah faɗa shine tashabahar qulubuhum, maganan zuciya, tashabuhi a cikin zuciya. Ita zuciya ita ce kamar mahallin aiki. Malamai sun ce Allah ta'ala ya kasa ɗan adam kashi uku: akwai ruhu, akwai jasadu, akwai aƙalu. Kowanne daga cikin waɗannan yana mutuwa, kuma kowanne yana lalacewa, sannan kowanne kuma yana gyaruwa, kuma Allah ya sanya ma kowanne abincin da zai ci. Shi yasa sai kasa shari'a ita ma uku: akwai imanu, akwai islamu, akwai ihsanu. Wanda ihsani shi yake gyara zuciya, shi kuma islam shi yake gyara gangar jiki don zaka tashi kai ibada, shi kuma imani shi yake gyara Shi yake gyara ƙwaƙwalwa. Shi yasa ya ce lahum qulubun la yafqahuna, wani gurin la ya'qiluna biha. Sannan kuma sai Allah ya sanya tazkiyatun nafs, wato gyara zuciya, wani tushe ne daga cikin tushen addinin musulunci, domin Allah ya rantsuwa sau 19 a wani guri, sau 11, yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda a nan ne malamai suka ce dole a samu takhaliya da tahaliya, ma'ana mutum ya tsaftace zuciyarsa daga munanan laifuffuka da mugun ƙudiri da mugun abubuwan da suke lalata tunanin mutum, kuma ya cika ta da imani. Shi yasa Allah ya ce tashabahar qulubuhum, ashe zukata suna kamanceceniya a cikin laifi ko a cikin daidai. Wani zaka ga wani yayi kama da wani a cikin daidai, wani kuma yayi kama da wani a cikin laifi. Tunda shi
Idan dai kamar yadda yake a hissar ake cewa kai wane yayi kama da wane.
yawwa shi yasa aka ji ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Aqidan kamanceceniya a cikin aqida, ko kamanceceniya a cikin ibada, ko kamanceceniya a cikin halaye, ko kamanceceniya a cikin ɗabi'a, yakan sa a tashi mutum da masu irin waɗannan aƙida ko masu irin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Wannan tashabun yakan iya zama ta fuska guda huɗu, ko dai a cikin aƙida. Yanzu waɗannan gashi daban-daban suke, kamar yadda kai mana bayani cewa waɗannan biyu suna da littafi, waɗannan ba su da littafi, amma saboda sare sun haɗu a wata aƙida ƙwaya ɗaya, shine ta jingina wa Allah ta waya cewa yana da ɗa, ko ta fuskan guluwi ko ta fuskan jafa'i. To sannan na biyu kuma shine akan yi kamanceceniya a ibada, wanda kuma wannan shimfiɗa ce Allah ta'ala yake mana akan an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin kafin a saukar masa da aya yakan yi ƙoƙarin duk abin da ahlul kitabu suke yi ya zama cewa ana koyi da su domin suna da littafi. To amma kuma lokacin da aka saukar da aya aka ce a canza alƙibla, sai suke ganin dan me za a yi musu haka, suna ga kamar koyi da su da ake yi ko bin da ake ko kuma lallashin su da ake ta yi ko kamanceceniya da su da ake yi, kamar nan suna ga wata rana za a iya faɗowa cikin addinin su. To sai ya zama wannan aya ta kawo wato rarraba tsakanin wannan cewa Allah ta'ala ta ci shaba qulubun qad bayyana ayati sai ta liqaumin yuqinun. Saboda abin da yake koran wato shubaha a cikin zuciyar mutum shine ya samun yaƙini. Yaƙinin nan kuma shine tushe na addini. To sannan Allah ta'ala ya tabbatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da abubuwa guda biyu daga cikin manyan ayyukansa, inna arsalnaka bil haqqi. Bil haqqi a nan malamai sun fassara shi fassara guda biyu, suka ce bil haqqi mun aiko ka bil haqqi ka zo da gaskiya, ko kuma bil haqqi mun aiko ka aikenka gaskiya ne. Suka ce kowanne guda biyu ba zai kora kowanne ba, aiko shin gaskiya ne kuma abin da ya zo da shi gaskiya ne, kuma Allah da ya aiko shi gaskiya ne, saƙon da ya kawo gaskiya ne, don babu cin karo a cikin wannan. Sannan Allah ta'ala ce bashiran wa nadhira. Kalman bashiran wa nadhira waɗannan sifofi ne guda biyu da Allah yake kamanta manzanninsa, allazina yuballiguna risalatin lahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Kuma sifofi ne da ya kamata a ce masu wa'azi sun kula da su, cewa mutum ya dinga haɗa mutane nazara da bishara, kada ya zama cewa kai ta tsoratar da mutane har tsoron yayi ni yawan da za su ɗebe haso, ko kuma kai ta ba su lagwada da romo har ba su lagwada da romon ya sa kuma su faɗa cikin sakaci da yawa su miƙe ƙafa.
Tsoratarwa. Ɗebe haso. Ba su lagwada da romo. Miƙe ƙafa.
To kaga wannan haɗa waɗannan abubuwan guda biyu a harkar wa'azi abu ne mai muhimmanci. Kuma sannan za ga kowace ɗa'ifa daga cikin ɗa'ifofin da suka kauce akwai waɗanda aiki da ɓangare ɗaya ne ya ja musu wannan. Yanzu kamar khawarij za ka ga cewa wa'azinsu ya fi karkata zuwa ga zafi, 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 ai ta maganar zafi, zafi, zafi. Haka wani murji'a kuma za ka ga sun fi karkata zuwa ga sa romo, wanda ya kaza so ɗaya zai samu lada dubu dubu. Duk irin waɗannan hadisan na raga'ib za ka ga an tattara su, har ma da na ƙarya za ga an ƙirƙiro na watanni na ranaku, in mutum ya sallah rana ɗaya zai kankare masa zunubi kaza da sauransu. To da haka sai ya sa mutum ya ga ai duk laifin da yake yi ma akwai istighfarin da zai kafa ɗaya wanda zai share masa wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aika masu wa'azi sai ya gaya musu usul guda shida. Yassiru wala tu'assiru. Yassiru wala tu'assiru wannan tushe ne na fatawa. Don mai fatawa ya kamata ya zama ya sa taisir ya kauce wannan. Bashiru wala tunafiru wannan kuma usul ne na da'awa. Kaga tunda za su ba da fatawa sai ce yassiru wala tu'assiru. Tunda za su yi wa'azi sai ce bashiru wala tunafiru. Tunda za su zauna da jama'a kuma sai ce wa atalifu wala takhtalifu. So duk mutumin da zai yi wa'azi ya kamata wa'azinsa ya zama jawo mutane yake yi, ba koran mutane yake ba, tattara kan jama'a yake ba watsa su yake ba, haɗo su yake yi ba tarwatsa su yake ba. To shi yasa Allah sai siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa bashiran ne wa nadhira, yana bishara da aljanna, yana gargaɗi da wuta. Sannan sai ya ce wala tusalu. Wannan an ce tsoratarwa ne ga masu laifi. In ka karanta wala tas'al, Shi a nawa aka ce ai ba ma sai ka tambayi dan wuta ba. Kamar dan wuta yanzu ana cewa abin da za a yi masa abin mamaki ne, ba ma sai ka tambaya, ba sai ka tambaya me zai haɗu da shi ba. Ko wala tusalu, tunda kai ka riga ka yi bashiran naziran, to kai ba za a tambaye ka cewa me yasa wane ya tafi wuta ba. In alaika illa albalagh wa alaina alhisab. Kai mai wa'azi lasta alaihi bi musaitir illa man tawalla wa kafara. So da haka wannan aya ta nuna mana wato muhimmancin wannan. To sai mu je walan tarda kafin mu zo.
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Dawo inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu ko wala tas'al an ashabil jahim, kamar yadda kira'o'in guda biyu suke.
Na'am.
Wannan ayar da kuma ta suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa nadhira wa da'iyan illa bi idnihi wa sirajan muniran.
Da'i ila Allah bi siraji. Mm.
Sun ce ana saka su a matsayin kamar su ne fitila ga duk mutumin da zai shiga aiki irin na annabawa.
Mhm. Mm.
Kuma aikin annabawa babu aikin da ya fi shi daraja, babu aikin da ya fi shi tsada, kuma aiki ne mai saurin sa mutum ya samu kusanci da Ubangiji.
Mm. Ubangiji. Mm.
Shi sa annabawa za ka ga ba wanda ya fi su yawan samun lada.
Mm.
Sannan mabiyansu wanda suka zo suka ɗauki aikinsu ba wanda ya fi su samun lada. Shi sa malamai suke rubutu akan usulul da'awa, kaifa nada unnas,
Mhm. Mm.
Kaifa da udda'iya ko sifatu da'iya
kaifa yadda udda'i, alhikmatu fi da'awa, da abubuwa makamantan wannan.
thaqafatu da'iya
Yawa, domin a rarraba maka, a wawware maka cewar in za ka yi mu'amalanci mutane a matsayinka na mai wa'azi, ya kamata ka san yanayin mutanen, kuma ka san ta inda za ka shigar musu domin saƙon Allah ya isa.
Mm.
Ba wai ana nufin mudahana ba, don wasu ba sa bambancewa tsakanin hikimomi ko haɗa cizawa da busawa, sai su ɗauka yana nufin mudahana ne. Irin abin da ake cewa an ka je gari ka tarar da su da jela, kai ma sai ka yago ganye sai ka sa.
da mudara ce daban mudahana
Yau wato ba irin wannan ake ba, tunda wannan Allah ya zarge shi.
wa darihim ma dumta fi darihim wa ardihim ma dumta fi ardihim.
To Allah ya zargi mudahana, waddu law tudhinu.
Bai da
Kaga wannan ba abu ba ne mai kyau. To sannan duk da ina ga za mu tafi hutun rabin lokaci, dole sai mun dawo sai mu ɗora kan inda muka tsaya.
Mm.
A cikin wannan shiri mun sake dawowa kuma muna aya ta 119 zuwa ayan da suke gabanta. Amma wannan dai ayar ta 119 akwai wani ishkali da ike kewaye da ita wanda kusan zamiya ce ko kuma ɗan tuntuɓe ake samu. Malamai sun ce wannan ayar cikinta akwai tanfis, akwai kuma taskin. Watan akwai kwantar da hankali da kuma nutsar da zuciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bai kamata a ɗauko wani abu wanda kuma zai zama shi ko munaggis ne ko mukaddir ba. Duk mutumin da ake son a rarrashe shi, a kwantar masa da hankali, to ba kuma a kawo masa abin da zai ɗaga masa hankali ko idame shi. Shi yasa suke cewa akwai ruwayoyi da ake alakanta su da wannan ayoyin, ake cewa su ne dalilin sauka, suke cewa ta fuskar isnadi ma ba za su inganta ba. In kuma ka ɗauke su sun inganta ta fuskar isnadi, to sun ci karo da balaga alƙur'ani da fasaha alƙur'ani. Domin haɗa na ƙidaini ne. Masu ulama'ul jadal suna cewa da wannan wai fasadul wada'i. To shi fasadul wada'i shine kamar sun ce istintajil mawjud min wujudi diddihi. So kaga nan ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa waɗancan abubuwan guda biyu ba. Saboda haka wannan ayar tana kwantar da hankali ne da kuma nutsar da zuciyar duk wani wanda yake da'awa ko yake karantarwa. A gane, a fahimta, wannan aiki ne na Allah. Ko a fahimtar, kai aikinka ka yi bayanin isarwar ne da kuma ka yi amfani yau ko ba a hannunka take ba.
Ganewa ko ba hannun
Sannan kuma a gane a karɓa, shi ma wannan aiki ne na Allah Maɗaukakin Sarki, ba aikin mai karantarwa ba ne. So sannan sai Ubangiji ta'ala ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Su Yahudawa da su Nasara, lan tarda, wato wannan ana kore wani abu ne a mustaqbal. Yanzu dai ba su yadda ba, nan gaba ma ba za su yadda ba. Kuma an ce wannan ayar haka za a yi ta tafiya da ita domin ba a shafe ta ba. Babu wani abu wanda ya shafe ta. Za a iya samun haɗin kai, za a iya samun haɗin baki, za a iya samun mu'amala. Amma gamsuwa da abin da kake kai ba zai taɓa yiwuwa ba. In ka ga Bayahude ya gamsu da abin da kake kai, sai dai in ya dawo ya shiga musuluncinka ko kai ka shiga nasa.
ko kai ka shiga
Idan ka ga Banasare ya gamsu da abin da kake kai, ko dai ka shiga nasa ko kuma shi ya shiga naka.
To amma to ya za a yi kenan? Kawai za a ci gaba da zama a haka ne. Kana bayanin naka, kana tallata naka, suna kawo shubha kana warwarewa, suna kawo ishkali kana yin bayaninsa. Abu ɗaya za a yi musu wanda zai sa su samu gamsuwa da mutum, shine mutum ya ajiye millarsa, shine addinin da Allah ya ce ya bauta masa da shi, sai ya kama nasu. To in yi haka shine sai ya zamanto ya samu karɓuwa a gurinsu. Kuma abin da yake faruwa yanzu da yawa, zaka ga wani lokacin mukan yin ƙoƙari mu ga mun gamsar da su, hatta ta fuskar fatawa, sai ga mutum yana ta ƙoƙarin fatawarsa ya za ta yi ta dace da tunanin wasu wanda ba musulmi ba, ya za ta yi fatawarsa ya zamanto ta faranta musu, ko kuma aƙalla an ba shi siffa guda ɗaya wacce ake ganin ita ce mafi ƙololuwa a wannan zamanin, a ce mutum mu'tadili ne, ko kuma a ce mutum mai sassauci ne. To shi a cikin addini ba a yin sassauci domin wani ya ji daɗi, kamar yadda ba a yin tsanani domin wani ya ji haushi. Akan yi tsanani ne a gurin da ya kamata a yi tsanani, akan yi sassauci a gurin da ya kamata a yi sassauci. To sannan sai Ubangiji ta'ala ya ce qul inna hudallahi huwal huda. Wannan zai nuna mana cewar akwai wanda suke kan wani abu wanda suna ganin shiriya ne. Tunda ana maganar ahlul kitab, in ka ɗauko mushrikai ma da aka yi magana a kansu, alladhina la ya'lamun, ai su ma sun ce suna riƙe da wani abu na addinin Annabi Ibrahim, ko da ba duka ba. Su ma waɗancan suna riƙe da addinin Annabi Musa, waɗannan suna riƙe da addinin Annabi Isa. Kuma a jumla ba za ka iya kore sahihancin addinin Yahudanci ba kafin zuwan Alƙur'ani, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka iya goge sahihancin Kiristanci ba kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani da ya shafe waɗancan abubuwa ɗin. To ko in ba za ka yi haka ba, to za a iya cewa to ai da kuke cewa mu ban namu mu taho naku, ko mu gamsu da naku mu ban namu, a cikin namun mu ma akwai shiriya. To sai Ubangiji yake cewa ai shiriyar Allah dai wacce iya yarda da ita ita ce tasa. Shi yasa aka ce hudallah a nan gurin ana nufin shiriyar Allah wacce ta zo ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan aiko shi. Sai Ubangiji ta'ala ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. To wannan shi ma akwai wata latifa a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗora shi akan daidai, ko bai sauka daga kan daidai ɗin ba, babu kuma dalilin ma da zai sa ya sauka daga kan daidai ɗin. Amma sai aka ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bi son zuciyar wasu ba. Aka ce wannan khitab ɗin mu ake nufi, mu ne watakila za mu iya ɗauke wannan kafar ta mu ɗora ta a can, ko mu tsallake nan gurin mu koma can, amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yayi daidai da faɗin Allah, la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Kaga Annabi ba zai shirka da Allah ba. Saboda haka wannan ayar cikin ta akwai tahzir yawwa, sannan akwai tsoratarwa, akwai watan yi wa bayin Allah kashedi da a yi ƙoƙari a kaucewa son zuciya.
Al-khitaba lin-nabi wal murad ummatu.
Shi kuma son zuciya suna cewa wai shine ittiba'ur ra'ayi an shahawatin duna dalil. Wannan shi ake cewa da shi son zuciya. Mutum ya zamanto ya bar ra'ayinsa saboda wata sha'awa ta ƙashin kansa ba tare da dalili ba. To wannan an korewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi dimnan a cikin wannan ayar, sannan kuma an tsoratar da al'ummarsa kar su faɗa cikin wannan. Wanda duk ya bi son zuciyarsa ya bar daidai bayan yana da ilimin wannan abin, watan kenan ya sa kafa ya shure ko ya take, ya yi biris, ya yi kamar bai sani ba, to wannan ba zai samu taimakon Ubangiji ba. Kaga akwai bambanci kenan tsakanin kuskuren da aka yi shi a matsayin kuskure da kuskuren da aka yi shi bisa son zuciya. Watan an san abu kaza ba daidai ba ne, amma sai aka yi shi. To matsalar da mutum zai gamu da ita ta fi wanda ya yi abin wanda bai sani ba, wanda buƙata yake kawai wani ya zo ya masa bayani. Wataƙila ko ba a yi masa bayanin ba ne, ko bai je inda za a yi masa bayanin ba, ko kuma ya kasa gane bayanin. Shi yasa lalacewar masu ilimi hatsarinta ya fi lalacewar waɗanda ba su da ilimi. Domin shi mara ilimi in ya lalace, za ka ga masu koyi da shi ƙalilan ne.
Amma ko mai ilimi wanda ake kyakkyawan zato lalacewarsa tafi. Yanzu cikin abubuwan da suka faffaru a kusa-kusan nan, akwai mutanen da ake ganin sun kai wani matsayi na su zama abin koyi, sun kai wani matsayi na inda suke darajar gurin da ƙimar gurin, sai aka gansu a wani guri wanda bai dace ba. Kamar yanzu wani abu da ake ta nunnuna in ya inganta na wani babban limami da aka ce ya shiga harkar fim. To kaga duk da wannan intikas ne, shine rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. To wannan idan har ya tabbata, to waɗanda suke son su samu fatawoyi masu sauƙi domin yin abin da suke so sai suka fa hujja da shi. Sai ka ga mutane da yawa za su Yayi kaza.
Ce limamin harami yayi kaza.
Wanda kuma wannan shine yake tabbatar da abin da kake faɗa. Ai shi ba hujja ba ne. Shi ba annabi ba ne. Kaga sun bi son zuciyarsu ne amma ba akan hujja ba.
Sun kafa hujja da abin da ba hujja ba.
Abin da ba hujja ba.
Hujja ba ne, haka ne.
Kawai shine abin da misali kake faɗa. Hujja shine ya zamanto abu ne da yake hujja tabbas, amma ba kawai
Gaskiya ne.
Kuma yanzu wani abu da za a gani Sheikh shine wato akwai abubuwa da suke faruwa yanzu kusan guda biyar wanda hatsarin su yayi yawa.
an sha.
Na farko, fatawa akan ikhtilatil jins, kuma abin ya fara yaɗuwa yanzu kusan ana gama kai fatawa akan cewa a raba tsakanin maza da mata kamar kai ka kawo laifi. Sannan abu na biyu, magana fatawa akan kaɗe-kaɗe da raye-raye. Hawa suna ga cewa kaɗe-kaɗe da raye-raye nan wani abu ne da yake yaye baƙin ciki da damuwa, kuma abin har yayi yawa shi ma yana nan yana yaɗuwa. Sannan na uku, akwai fatawa akan cakuɗa addinai waɗanda ake kira interfaith, cewa a zo a haɗe addinai, a koma addini na Ibrahim, cewa da musulunci da waye da waye a sama masa gurin bauta guda ɗaya. An fara kwatanta a wasu ƙasashe cewa ranar Juma'a a sa mumbari, ranar Lahadi a sa cross, ranar abin da kuma a sa hoton saniya. Wato ai duka guda uku a guri guda. Sai zama prayer room ake kiransa, an daina kiransa masallaci ko coci ko biya'u, sai da kira shi prayer room. Kaga wannan akwai wannan hatsarin shi ma cikin fatoyin da ake bawa. Sannan akwai fatawar da ake kuma yanzu ita ma mai hatsari, shine ƙoƙarin wato fakewa da mata, yancin mata ɗin nan da ake ta ƙoƙari, tunda mun san ba wai yancin ake so a nema mace ba, a'a so ake yi amfani da mata da yara a kai gare mu, tunda kowa yana da mace yana da yaro, kuma mace da yaran nan su ne al'umma, tunda mace ita ke haihuwar rabi kuma ita ce rabin. To kaga tarkizi akan cewa ana nema mata yanci kuma ana ta ƙoƙarin a busa wannan har a tilasta wasu ƙasashe, to wannan yana cikin matsalolin. Sannan abu na biyar shine auren jinsi. Wanda kaga auren jinsi na yanzu an tilasta wasu ƙasashe, an sa musu takunkumi, an daina ba su wata gudunmawa akan cewa sai sun yi sign, sai sun sa hannu cewa abin da ake nufi yanzu ana yi a hotel, ana yi a ɓoye, amma abin da suke so ya zama doka. Lokacin da abu ya zama doka, kaga in kaga mutum yayi, ɗan sanda ba zai kama shi ba, ɗan hizba ba zai kama shi ba, soja ba zai kama shi ba. Sannan in ya kai masallaci a ɗaura masa aka ƙi, limamin ne ya laifi. In ya kai coci a ɗora masa ya ƙi, limamin cocin ne ya laifi, tunda ya riga ya zama shi abin da ya ba laifi ba ne. So in ka ƙi, ko aka zo neman auren ɗanka, namiji ya zo neman auren ɗanka ka ce a'a, ko kuma mace ta zo neman auren ƴarka ka ce a'a, to fa ka saba doka ne wanda hakan zai iya kaiwa ga hukunta ka. To kaga waɗannan hatsarurrukan guda biyar su ne muke fuskanta. Wannan aya take warware mana cewa walan tarda ankal yahudu. Duk wanda suke ganin za su ci gaba da yin musulunci amma sai sun daɗaɗawa waɗancan ta hanyar murguɗa addininmu ya daidai da nasu, Allah fa ya ce walan tarda ankal yahudu. Kuma fa'idar saka lamun ɗin nan da ya ce walan nasara, malamai suka ce shigowar ai ko da babu lam ɗin nan za a iya fahimtar Yahuda da nasara ba su yarda da kai ba, amma me fa'idan zuwa da lamun a tsakani? Suka ce abin da ake nufi ba wai sai sun haɗu su biyun ba, walan tarda ankal yahudu walan tarda ankal nasara, cewa yahudu su kaɗai ba za su yarda da kai ba sai ka bi nasu addinin, nasara su kaɗai ba za su yarda da kai sai ka haka kuma in suka haɗu su biyun ba za su yarda da kai naka addinin ba sai ka saki naka addinin ka bi nasu. Sannan ba a ce dini ba, aka ce milla. So da shi milla tsarin rayuwa kawai yake nufi, tsarin rayuwa. So da aka taya wani ya ce to ai ba mu yi sallah irin tasu ba, amma kuma dokokin da ake ta sa mana hatta kai yanzu hakan gadon mu doka. Yanzu ka ɗauki Child Right Act, za ga cewa hukunci ne ake son a yi wata doka da za ta hana ka ka hukunta ɗanka, za ta hana ka mu'amala da matarka, da kuma ƙoƙarin cire harkar shugabanci a cikin gida, cewa kai da mace zaman fatina shi kuke.
Shi ɗora shi akan abin da kake so.
Saboda ka zama ne na yarjejeniya, amma ba zama ne na mai gida da uwar gida ba, ko shugaba da wanda ake shugabanta ba.
Kuma za ga har yanzu irin misali a ran wadribuhunna, duk da irin fassarar da malamai suka yi masa cewa ana nufin a daki mace da aswaki ko da wani abin da ba za a ji mata rauni a ji mata ciwo ba, amma wasu na so su ɗauka kalmar darbin ma su ce kata-kata ma zagi abin da take nufi wa akharuna yadribuna fil ardi.
Abin da ake nufi.
Saboda haka darbin ana nufin ka bar garin, Ka gudu ka bata.
Ka gudu ka batta.
To kaga abubuwan sun yi nisa gaskiya, akrama kallahu.
Allah ya rufa asiri.
To.
Bismillah.
To, walan tarda ankal yahud wato anan Ubangiji, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa kamar yadda malam ya faɗa tanfis ne, wato sanya wa mutum zuciya ne. Shi yasa a wata ayar Ubangiji subhanahu wataala sai bayyana mana ce fa imma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum aw natawaffayannaka fa inna ma alaykal balagh wa alaina al hisab. Wanda kai bashiran ne wa nadhir, bashiran wa nadhir. To Allah idan sun ƙi yin imani, idan ba su na kira mutanen nan sun ƙi su yi abin da wala tas'al wala tus'al, ko kuma alhisabu yana wajen Allah, ba ruwanka da hisabi. Saboda haka kuma wannan darasi ne mu ga duk wanda ya zamanto ya shiga wannan babi na da'awa. Yi wa mutane hukunci ba naka ba ne. Yi wa mutane hukunci zai shirya ko kayi iyayenka, yawwa, ba hukunci za ka yi ba, kai ka isa ne.
Wani ce na hannu du'atun la qudatun.
Shi yasa wata rana wani ya tambayi Imam Malik, ya ce ba za mu zo mutanen da suke kin bin waɗannan abubuwan na sunna ba za mu tilasta musu ba? Sai ya ce sunna isar da ita ake, sunna isar da ita ake. To kuma wani abin da zai bada mamaki sai ya ga cewa wato da waɗansu suka ɗau wannan manhajin a inda ba kai zaton cewa za a wato addinin zai tasiri ba, alƙur'ani irin Turai, sai ga cewa abin da ake karanta musu ko ƙur'anin da ake basu, kai ma ake to aka yi mu ƙur'anin nan shekara 40 50 mutane na karanta shi bai musu tasiri irin yadda aka yi. Sai ga an ba mutum sai ya ce wallahi kawai karantawa yayi, ba ma duk gaba ɗaya ba, bai iya larabci ba, tarjama ce kaga
Shi an gina shi akan duk abin da ka karanta ka san ma'anarsa da fassararsa. Mu kuma an gina mu akan karatun ibada ne, ko da ba fassara ba ma'ana.
ibada ne. Amma kaga a wannan sai ga cewa ɗan sun karɓi addini, cewa ashe kenan kai isarwa inna ma alaikal balag ne, hukunci kuma Allah ne subhanahu wata'ala zai. To kuma wannan yake nuna mana, wato yake ƙara ba mu tarbiyya akan cewa abin da ya kamata shine mu dage akan abin da muke. Kuma idan ba mu dage ɗin nan ba, muna tunanin sai mun yardar da wani. To ai tun a lokacin manzon Allah ne waddu lautu da hinu, kamar yadda malam ya faɗa, qul ya ayyuhal kafirun, wannan an ce dalilin saukarwa ka zo ka ɗan yi ibadar mu kuma mu ɗan yi ibadar ka sai mu zamanto mu cakuɗe. Ashe kenan wannan da'awar da ake ta yi wani abu ne dama an yi a lokacin manzon Allah. Kawai kamata ya mu karanta tarihi mu ga cewa yanda sahabbai ba su girgiza ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauka daga kan ka'ida ba, mu ma mu dage akan wannan ya zamanto babu hawada. To sannan misali wato da wannan Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana lan tarda anka, ba za su yarda da kai ba. Gaba ɗaya wanda zai da'awa kamar an kwantar mar da hankali ne, cewa dan bai Yahude bai yarda da ni ba, ba alama ba ce ta kan cewa ba kan daidai ba ne. Don waɗansu yanzu suna ƙoƙarin su ce to ai gashi nan yanzu lokacin su ne da ci gaba, su ne da kaza, in ba mu kwaikwaye su ba za mu ta ci gaba baya, za mu yi ta baya. Wani malami yake ba da misali, ya ce kaga inda sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka riƙe wannan abun nan ɗin, shine zaka ga cewa da suka je suka tadda Farisa, suka tadda Rumawa, suka ci su da yaƙi, Madina bata canza ba, tana nan akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora ta akai, irin yanayin rayuwarsu, irin yanayin wannan bas kalla su ce to ai gashi nan damuwa mun bi Farisa, damuwa mun bi Rumawa, ai da yanzu mu ma mun canza, mun samu ci gaba. Su suna kallon wancan ba komai ba ne. Shi yasa kalmar da Rabi'i ya faɗa, wato iya fahimta ce ta addini, ce ji ina li nukhrijal ibad min ibadati ibad ila ibadati rabbil ibad. Wannan asali ne namu, bautar Allah barin bautar mutane. To kuma ittiba ahwa'uhum, son zuciyarsu bauta musu muke ta wata hanya. Wa min dhiqil adyan ila si'atil akhirah, man ba dhiqil adyan ila si'atil islam. Manufa addinin nan duk wani addini da zaka bi takura maka ne, zaka ga kana yi wani hidima, zaka ga waɗansu, zaka ga kana yi wa kaza, kana yi wa kaza, amma addinin Allah ne kadai zaka ga shi. Wa min jawril adyan, wa min jawril adyan ila adl islam, wa min dhiqid dunya ila si'atil akhirah. Manufa lahiran nan koyaushe mu ba za mu ɗauke ba. To idan ko ka bi Yahudu da Nasara, duk abin da za su gaya maka na duniya ne.
Bayahude ba zai ɗora ka akan jin daɗin lahira ba. Shi yasa kalmomi da yawa wani lokaci a gidajen wato kafafen yaɗa labarai da waye sai a ce walwala, holewa, mutum ba su hole ba, ba yi sharholiya ba, ba a yi waye. Waɗannan kalmomin sai ga cewa wai yanzu ma a watakila 'yan siyasa ne, 'yan waye, za mu kawo muku walwala, za mu kawo muku romo, za mu kawo muku waɗansu, babu lahira.
Roman dimokuraɗiyya.
Babu lahira a ciki. Saboda haka wannan abu ne muhimmi wanda ya kamata ya zamanto mu musulmi mu san cewa shiryar Allah kaɗai ita ce shiriya, shiryar da ba wannan ba, ba shiriya ba ce. Haka kamar ana nuna cewa lokaci ya cin mana, insha Allah Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ko kuma za mu tsaya a nan ne. Yawwa, wannan wataƙila wannan shekarar zai zamanto za mu ɗan dakata a nan. Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malaman nan da suka ba da lokacinsu, tunaninsu da kuma duk abin da ya kamata su bayar domin ya zamanto sun isar da wannan. Allah ya sa musu a cikin mizanin hasana. Allah ya kula da zuriyarsu. Allah subhanahu wata'ala ya dubi bayansu. Allah subhanahu wata'ala ya amfani da mu gaba ɗaya da masu sauraro da masu kallo da duk wanda ya zamanto ya ba da gudunmawa ta kusa ko ta nesa akan wannan abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات حولها تزكو النفوس الهانئات.